دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu. Wannan darasi shine na 16 a cikin darasi da muke yi gare ka mai azumi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓi ayyukanmu da muke gudanarwa kuma ya ba mu lada a kamar yadda ya alƙawari zai bayar. To in ban manta ba, muna bayani ne akan wato falalar shi watan azumi a karan kanshi, wanda a darasinmu da ya gabata mun yi bayani akan falalar wato Alƙur'ani mai girma da saukan da Alƙur'ani mai girma ya yi, da wanda aka saukarwa Alƙur'ani mai girma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi da irin wato daraja da ɗaukaka da Allah maɗaukin sarki ya bashi saboda wannan falala na wannan Alƙur'ani mai girma. Da yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba sai ya buɗi bakin shi ya roƙi Allah maɗaukin sarki abubuwa ba. Da yawa annabawa suna roƙon Allah maɗaukin sarki abubuwa, amma shi kafin ya buɗe baki ya roƙa sai Allah ya ce ya mishi wannan tagomashi, ya bashi wannan. Babban abu ma da za mu gane shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kakansa Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ya yi umarni da a yi masa sujada, ya umarci mala'iku da su yi masa sujada. Wannan ba ƙaramin ɗaukakawa ba ne, ɗaukaka ce mai girma. Amma ɗaukakar da Allah yawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi ɗaukakar da yawa wato shi a babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Domin Allah maɗaukin sarki cewa ya yi, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga Allah maɗaukin sarki da kanshi ya ce shi ne tabbas da shi da mala'iku gaba ɗaya suna yi wa Annabi salati, sa'annan ya umarci dukkan waɗanda suka yi imani da su yi. Kaga Allah da kanshi yake yin salatin. Don haka ma mu da ba za mu iya salatin ba sai mu ce Allahumma salli ala Muhammad, mu muke roƙon Allah, Allah ya yi wa Annabi salati. To kaga wannan al'amari ne mai girma. Yayin da Annabi Musa yake cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli, a lokacin kuma Allah madaukin sarki yake cewa da Annabi Muhammad alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Kaga Allah madaukin sarki ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma madaukin sarki yake cewa inna a'tainaka al-kautsar. Allah madaukin sarki ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama al-kautsar. To falala ta wannan wata mai albarka da Allah maɗaukin sarki ya saukar da Alƙur'ani a cikin shi yana da yawa. Sannan mun yi bayani akan yadda Allah maɗaukin sarki ya fifita wato watan azumin. Mun yi bayani akan yadda Allah maɗaukin sarki ya fifita daren Lailatul Qadar. Sannan mun yi bayani akan yadda Allah maɗaukin sarki ya fifita al'ummar nan akan shauran al'umma, wanda yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kaga anan duka falala ce ta watan azumin Ramadan. Watan azumin Ramadan mun yi bayani akan shi ake buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya, ake rufe ƙofofin wuta gaba ɗaya. Sannan mun yi bayani akan watan azumi yana kankare zunubai gaba ɗaya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salawatul khams wal juma'a ila juma'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratin ma bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Wato salloli guda biyar da mutum yake yi daga wannan sallah zuwa waccan sallah, azhar, asar, magariba, isha, asbahi. Sa'annan kuma har yanzu daga sallar juma'a zuwa juma'a, haka nan daga Ramadan zuwa Ramadan, suna kankare zunuban da ke tsakaninsa mutukar mutum ya nisanci manya-manyan laifuffuka. Yan uwa masu albarka, a nan za mu dasa aya insha Allah ta'ala. A darasi na gaba za mu haɗu, za mu ji wasu daga cikin falala na watan azumin Ramadan bi iznillahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.